Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, wato Sirrin Banki TV. Kamar yadda kun sani dai, suna Nuhu Shokaji. A cikin shirinmu na yau na zo muku da wato a yadda za ka kare kanka daga hacking na bank account. Shirin yadda za ka kare kanka daga hacking na bank account shiri ne da ke kawo muku sabbin a hanyoyi na 'yan damfara, sannan kuma da hanyoyin da ya kamata a ce mutum ya kare a ya amfani da su na gan cewa ya kare a kansa daga hacking wato na damfara miyagun mutane akan abin da ya shafi harkar banki. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon kai tsaye, idan ya kasance yau ne farko zuwan ka wannan shata mai albarka, ko kuma ka daɗe kana bi wannan shata mai albarka ka manta baka danna alamar subscribe ba, muna roƙon kai haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawa domin samun sabon shirye akan lokaci. Mun gode. Da farko dai, a ɗaya daga cikin irin matsalolin da muka samu a nan shine za ka ga wani lokaci mutum zai sayar da phone ɗin shi, wato zai sayar da wayar shi, ko kuma zai bayar da kyautar wayar shi, amma sai ya mance bai cire Gmail ɗin da yake ganin an da shi a wannan wayar tashi da yake wato yake da ita ba, ko kuma wanda yake ƙoƙarin saisuwa, ko kuma yake ƙoƙarin cewa ya ba wani. To ana buƙatar duk lokacin da zaka ba wani waya ko kuma zaka sayar da waya, ana buƙatar idan har baka yi damar samun kai wipe ɗinta ba ko kuma ka rasa ɗinta ba, to ya zama cewa me ka cire Gmail ɗin da kake ganin an da shi a account ɗinka na banki. Domin idan baka cire wannan Gmail ɗin ba, za a iya yi maka kutse cikin account ɗinka ta hanyar amfani da duk wani bayanai ta cikin wannan Gmail naka da kake amfani da shi na banki domin a samu damar yaudarar ka, wato a kwashe maka kuɗi cikin account ɗinka ba tare da ka sani ba. Hakan ne ya sa muka yi wannan bidiyo domin mu gabatar muku akan cewa ya zama cewa dai a duk ko da ka kyautar waya, saboda za ka iya ba da kyautar waya a yanzu, ka misali kana ganin cewa ka ba wani ɗan uwanka waya kyauta, don haka ba sai ka wipe ɗinta ba, ya kamata a ce ka wipe ɗinta, sakamakon cewa idan ka ba shi wannan kyautar wayar tashi za ta iya faɗuwa ko kuma zai iya saisuwa shi ma ba tare da wipe ɗinta ba. Ta haka ne za a yi amfani da Gmail ɗin da ke cikin waya domin a yi maka kutse cikin account ɗinka wato na banki ba tare da kuma an samu a wata wahala ba. Don haka abin da ya fi kyau, zan nuna muku yadda za ku wato cire Gmail ɗinku wato cikin wato wayarku na ba tare da kun sha wata wahala ba a yawan lokaci. Misali, idan buƙata ta same ka, ana son ka shiga cikin setting ɗin wayarka kamar haka. Misali, sai ka to nan wurin setting ɗin wayarka kamar haka. Kana shiga setting ɗin wayarka kamar hakan ga, sai ka to inda aka sa account kamar hakan ga. Misali, za ka ga wuri ga inda aka sa account a yawan lokaci, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi, za ka ga duk wasu Gmail da ake cikin wato a wayarka a yawan lokaci. To a yawan lokaci ana son ka cire wato Gmail ɗin da wato a cikin kuma wanda kake ganin da shi a account ɗinka na banki na lokaci. Misali, mu ce wannan boy 47945 shine wato Gmail da muke ganin da shi a account ɗin na banki a yawan lokaci, wato sai mu taɓa shi kamar hakan ga. Muna taɓa shi kamar hakan ga, za ka ga ƙasa nan aka sa remove account a yawan lokaci, wato sai ka shiga remove account. Kana shiga remove account, za ta ce maka "Remove this account will delete all of its message, contact and other data from the phone." Wato idan ka cire wannan wato Gmail zai cire gaba ɗaya cikin wayarka, za ka rasa duk wani contact ɗinka, lambobin da ka yi amfani da sunan Gmail ɗinka a cikin wannan waya, sannan kuma za ka rasa saƙonni da sun ka turo maka wato na cikin Gmail ɗinka a wayarka a duk lokaci. Misali, sai ka danna remove account. Kana remove account, za ka cewa wannan wato Gmail naka wato gashi nan ya riga ya fita. Don haka ko da ka yadda wayarka ko kuma wani ya tsinci wayarka ko kuma ka sayar da wayarka a baka samu damar yin wipe ɗinta ba, to mutum ba zai iya yin amfani da Gmail ɗinka wato wurin ganin cewa ya samu sirrinka ba akan account ɗinka banki. Amma idan har baka yi zuwa ba, to zai iya shiga cikin Gmail message na wayarka ya dibi irin message ɗin da ke shigowa. Ta hakan ne kuma zai iya ƙoƙari ya samu sirrinka domin ya kwashe maka kuɗi cikin account ɗinka na banki ta hanyar yin canje-canjen wasu abubuwa akan abin da ya shafi harkar banki kuma ba tare da ya sha wata wahala ba. To wannan dai muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kar ka mance kai mana share wannan bidiyo domin al'umma su gani su amfana. Na gode kula ku daga naku Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.